KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
With great pride that I officially launched the Polio Outbreak Response OBR campaign in Kebbi State. This is crucial step in our collective commitment to ensuring polio-free future of our children. I wish to reaffirm the commitment of Kebbi State government to the health and the well-being of our people. We will continue to collaborate with all stakeholders to ensure the immunization programs reach every child, particularly those in the most remote and underserved areas of our state. Together, we can eliminate polio and secure the future of health of our children. I would like to extend my heartfelt appreciation to all our partners for their tireless support in the fight against polio. Your unwavering commitment and the partnership have been instrumental in bringing us to this moment of progress. This campaign is not just a symbolic event, but a critical intervention aimed at safeguarding the health of our future generations. It is a reflection of our unyielding determination to eliminate polio in Kebbi State and protect our children from the crippling effect of this preventable disease. I call on all parents and caregivers to embrace this campaign by ensuring that their children receive the polio vaccine during the exercise. It is through your cooperation and active participation that we will be able to protect our children and secure the brighter future of them. I also call upon our traditional and religious leaders, local government officials, and all community stakeholders to lend their support to this campaign. Your influence in our communities is invaluable, and your endorsement will help ensure that every child receives the immunization they deserve. I would like to express my sincere gratitude to our healthcare workers who are in the true heroes of our campaign. You are the backbone of this effort, and your dedication, professionalism, and commitment to service continue to inspire us all. I have full confidence that with their continued effort, we will be able to achieve our goal of polio-free in Kebbi State. Let us all work hand in hand, united in purpose, to make Kebbi State polio-free and to contribute to healthier, stronger, and a more prosperous Nigeria. Thank you and God bless all of us. Da yake uwayen ƙasa suna wurin nan da mata uwayenmu da sauran religious leaders. Da yake wannan abin ba bako ne gare mu mu duka ba. Kuma Allah ya taimake mu, jihar Kebbi tana ɗaya daga cikin jihohi waɗanda suka sa ƙaimi, suka yi ƙwazo, har aka san su ba a Najeriya ɗaya ba, har ƙasashen da an waje game da wannan abin da ya shafi polio. Inda aka hito, Allah ya taimake mu, muna cikin jihohi na farko waɗanda suka yi eradicating wannan cuta ɗin. To, ita irin wannan cutar sai an dinga yi ana bi, ana yi ana bi, har aka yi lokacin da ba za a same ta ba ma gaba ɗayanta. Kuma cuta ce wadda dole sai an yi collaboration ga jihohi duka na Najeriya, saboda in ba a yi hankali ba, in akwai ta a Sokoto, to tana iya harbuwar mutanen Kebbi. In akwai ta Kebbi, tana iya harbuwar mutanen Sokoto ko mutanen Niger, tunda duka catchment area ɗin guda ne. Saboda haka Muna son ma'aikatanmu lafiya da suke wannan aikin su dage su ci gaba da yin ayyukansu yadda ya kamata. Uwayen ƙasa su kuma su ne suke da al'umma, a yi ƙoƙari a faɗaka Kebbi su ba da haɗin kai ga gwamnati da kuma ma'aikata kiwon lafiya da jiha, ba saboda komai ba, saboda a yi wannan allura cikin tsanake. Alluran baya da illa, rashin lafiya shi yake da illa. Saboda haka muna godiya, Your Highness, da irin wannan jagorancin da kake yi, wanda ba a nan ma Najeriya ba, wayannan development partners duk sun san ka kuma sun san abin da kake iyawa. Mu nan da ake tare da kai mun san ka, mun san abin da kake iyawa, kuma Allah so muna tabbacin cewa wannan allura za ta yi nasara a cikin wannan jiha in Allah ya yarda. Jama'a, mun gode, Allah saka da alheri.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah, ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Gwamna tsarin da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Bawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye ya gyara jiha ba Nasiru ba.